ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mu gushe ba, muna cikin darussanmu na tauhidi, kamar yadda a satin da ya gabata muka gabatar da wannan darasi, muka ce kuma littafin da za mu yi amfani da shi wajen karatun tauhidi shine littafi mai suna Kashfu Shubuhat. To, Kashfu Shubuhat sunan littafi ne. Maluma suna cewa dukkan wani fannin da ka zo karantawa, yana da kyau ka san abubuwa guda uku farin sani gabanin ka shiga karatun wannan fanni. Misali, muka ce a wannan majalisi tauhidi za mu karantar. To, yana da kyau ka san sunan littafin da za ka karanta, ka san manufan wannan littafi, abu na farko. Abu na biyu kuma, ka san wanda ya wallafa wannan littafi, wane ne shi. Abu na biyu kuma, ka san shi wannan littafi me yake karantarwa, me littafin ya ƙunsa. To, waɗannan abubuwa guda uku idan baka san su ba, dukkan wani littafin da ka shiga karantawa kai tsaye ba tare da ka san waɗannan abubuwa guda uku ba, to ba dole ne ka fahimci wannan littafi ba. To, na farko, sunan littafin da za mu karanta shine Kashfu Shubuhat, sunan shi a Larabce kenan. To, idan za mu yi ƙoƙarin fassara shi a Hausance, Hausa mafi sauƙi wacce za mu iya fahimta ga baki ɗaya, sai mu iya cewa warware rikici, ko bayyana abin da ya shige duhu. Ma'ana, abin da ya shige duhu ka zo ka fidda shi fili, ko wani rikitaccen abu ka zo ka warware shi. Saboda shi ainihin alkashfu bankaɗewa ne. To, bankaɗewa kuma a Hausance abu ne a rufe, da yana ɓoye, idanuwa ba sa kallon shi. To, sai ka zo ka bankaɗe abin da aka rufe shi da shi ɗin. A Larabce sai su ce da shi alkashfu. To, ashubuhat jam'i ne na shubhatun. Shi shubuha kuma shine abin da yake rikirkitacce, ma'ana ba a gane a ina za a sa shi ɗaya ba, za a sa shi a fannin halal ne ko a fannin haram, yana tsakiya. To, wannan littafi kaman ya zo ne zai warware wasu matsaloli masu ɗumbun yawa a fannin aƙida, a fannin tauhidi. Kun ji sunan littafin kenan. To, mawallafin wannan littafi ana kiran shi da Muhammad ibn Abdul Wahhab. An haife shi a ƙasa, a wani gari da ake kira da Al'uyaina. To, wannan gari a yanzu haka yana cikin birnin Saudiya. Balarabe ne ɗan ƙasan Saudiya. To, da haihuwansa dai yanzu kaɗan ɗin zai yi shekaru 330 da ‘yan kai. Kun ga ashe wannan littafi ne tsohon littafi ƙwarai da gaske. To, me littafin ke karantarwa? Me littafin ya ƙunsa? Idan muka buɗe shi muna karantawa, me za mu iske a ciki? To, wannan littafi yana karantar da tauhidi ne. Wannan shine maudu'in wannan littafi. To, a gabatarwanmu mun amfanar da cewa tauhidi kuma shine asalin komai. Gabanin kai komai sai idan tauhidinka ya haskaka. In tauhidi bai haskaka ba, dukkan abin da ka aikata banza ne. Mun gabatar da haka, mun kawo hujjoji akan haka. To, ashe kenan wannan littafi yana da muhimmanci, saboda maluma suna cewa al'ilmu yashrufu bima ta'allaqa bihi. Ma'ana, fanni na ilimi yana samun ɗaukaka ne da abin da ya ta'allaka da shi.
Fannin tauhidi shine shugaban fannoni gabaki ɗaya, saboda me? Saboda ya ta'allaka da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan taƙaice shine abin da za mu sani a gurguje game da wannan littafi. Ba za mu ɓata lokaci ba, za mu shiga karatun wannan littafi kai tsaye. Malam ya ce, Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. A Hausance kenan. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. To, da wannan malam ya fara littafinsa. Malam kaman yana cewa, ina fara rubuta wannan littafi da sunan Allah mai girma da ɗaukaka. To, dukkan wani abu wanda yake mai muhimmanci ne, za ka ga an fara shi da bismillah. Idan ka duba Alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ne da bismillah. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rubuce-rubucen shi gabaki ɗaya yana farawa ne da sunan Allah. To haka nan an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkan wani abin da ba a fara da sunan Allah ba, to wannan abin mai yankakken albarka ne. Ai abin nufi wannan abin bai da albarka, ba zai albarka ba. Shine zaka iske dukkan littattafan addinin musulunci ana farawa da bismillah. Da mun tashi mun samu malumanmu suna cewa dukkan wani littafin da ka gani a farkon shi ba a fara da bismillah ba, aka ci gaba da rubuta shi haka kawai, kar ka karanta shi saboda babu albarka a ciki. To wannan magana tabbatacce ne. To domin neman albarka, malam ya fara littafinsa da cewa bismillahi, ina mai fara wannan littafi da sunan Allah. Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jinƙai. To wannan lafazi ta Allah lafzul jalala ce. Maluma suna cewa sunayen Allah ga baki ɗaya suna biye ne da sunan Allah ɗin nan, saboda haka zaka ga wannan kalma ba ta da tarjama. A Hausance in ka ce Allah, Allah ɗin ne, a Fulatance Allah, a Faransance, a Ingilishi, a duk wani yare wannan kalma ta Allahun nan bai da fassara. Lafzul jalala ne, sunan Allah ne shi kaɗai yake ɓanta da shi, sauran sunaye kuma ga baki ɗaya wannan suna suke bi. Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jinƙai. Akwai bambanci tsakanin mai rahama Ar-Rahman da kuma Ar-Rahim mai jinƙai. Saboda shi Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake ɓanta da wannan siffa. Babu wani wanda yake da rahama sai Allah subhanahu wa ta'ala. To shi wannan suna maluma suna cewa minal asma'il muhtassa. Mana suna daga cikin sunayen da Allah shi kaɗai yake ɓanta da su, ba za a iya siffanta wani Allah da wannan siffa ba. Saboda rahaman Allah subhanahu wa ta'ala tana sauka kan kowa da kuma komi, tana sauka kuma a kowane zamani. To amma Ar-Rahim jinƙai, abinda ake nufi da jinƙai a Hausa mafi sauƙi shine tausayi. Allah subhanahu wa ta'ala ana siffanta shi da Ar-Rahim, hakanan bayin Allah ma ana iya ce musu suna da jinƙai. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan siffa. A cikin Suratul Ahzab Allah ta'ala yana cewa wa kana bil mu'minina rahima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba mai jinƙai ne da muminai. A ƙarshen Suratul Tauba Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bil mu'minina ra'ufur rahim. Kun ga anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake siffantawa. Kenan rahaman Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya kowa yana iya samu. Arne zai samu, musulmi zai samu, mai sabo zai samu, wanda mai biyayya zai samu, kowa da kowa zai iya samun rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Amma jinƙai na Allah subhanahu wa ta'ala, maluma suka ce baya bayyana a nan duniya. Rahimiyan Allah subhanahu wa ta'ala a lahira take bayyana. To wannan rahimiya ba ta shafan kowa sai mumini. Kenan ashe rahaman Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya ne. Shine a Hausance idan aka zo ba mu fassaran Ar-Rahman sai ka ji an ce maka magamin kyauta a duniya.
Ai a nan duniya kyautan Allah subhanahu wa ta'ala gamammiya ce, ta game kowa da kowa, ta game komi da komi. To amma Ar-Rahim sai su ce majiƙan mummunai a lahira. Kenan a lahira Allah subhanahu wa ta'ala mummunai kawai yake jiƙa. To Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai yi musu tausayi. To sai malam ya ce, i'lam ka sani, i'lam ka sani, rahimakallah, Allah ya yi maka rahama, anna tauhida, cewa shi tauhidi, huwa ifradullahi subhanahu, shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, bil ibadati, da bauta. To kun ga a nan malam ya fara littafinsa da wani abu mai ban mamaki, inda ya ce i'lam ka sani. Kun ga Ƙur'ani ma farkon abin da ya fara sauka daga ciki shine ka nemi sani, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah, ka fara sani tukunna gabanin kai bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Shine akwai wani hadisi, ko da yake ba ingantacce ba ne, yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ka sanni gabanin ka bautata mini, saboda idan baka sanni ba ta ƙaƙa za ka bautata mini? To sai a nan malam ya ce i'lam ka sani, ya kai mai karatu ko ya kai mai sauraron karatu, kai sani, rahimakallah, Allah ya maka rahama. To kun ga wannan addu'a ne. Gabanin ka karanta littafinsa sai ya yi maka addu'a, ya ce Allah ya kwararo maka rahamansa. Saboda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da rahamansa a kanka, to ta nan ne za ka samu dukkan abin da kake nema. Ta nan ne za ka kuɓuta daga dukkan abin da kake jin tsoro. Sai da rahaman Allah subhanahu wa ta'ala shine za ka ga arne ya nemi abu ya samu, musulmi ya nema ya rasa. Saboda me? Saboda rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kwararo maka rahamansa, to za ka samu abubuwa daban-daban guda huɗu. Na farko dai za ka samu dukkan abin da kake nema. Abu na biyu kuma za ka kuɓuta da dukkan abin da kake tsoro. Dukkan wani abin da yake razana ka, yake hargitsa ka, za ka kuɓuta daga gare shi. Abu na uku kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka zunubanka gabaki ɗaya. Abu na huɗu kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai yi maka katari a rayuwanka. Dukkan abin da ka sanya a gaba, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tarfa wa wannan abin albarka. Wannan shine addu'an da malam ya maka a nan. Ashe kenan yana kwaɗaitar da kai wajen karatun wannan littafi nasa. Saboda lokacin da ya yi wannan littafi ba kowa daga shi sai Allah subhanahu wa ta'ala, amma duk da haka ya san za a karanta bayan ya rubuta. Sai ya ce, to kai mai karatun wannan littafi, Allah ya kwararo maka rahama daga gare shi. To wannan addu'a yana daga cikin addu'o'i karɓaɓɓu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin addu'o'in da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓa, akwai addu'an da mutum zai yi wa ɗan uwansa an zahri ghaibin, kai masa addu'a ba tare da ya san kayi masa ba. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi wannan addu'a. To malam ya ce ka sani Allah ya maka rahama, anna tauhida, lallai abin da ake nufi da tauhidi shine ifradullahi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, bil ibadati, da bauta. To at-tauhid, wannan kalma larabci ne. Hausawa suna cewa tauhidi, Fulani suna cewa tauhidi, kowane yare suna ɗaukan wannan kalma su ce tauhid. To asalinsa masdari ne, fi'ilinsa shine wahada yuwahhidu tauhidan. Ya kaɗaita, yana kaɗaitawa, kaɗaitawa. Ashe kenan abin da ake nufi da tauhidi shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin bauta gabaki ɗaya. To a aqidan Ahlus sunnati wal jama'a suna cewa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bima yahtassu bihi. Kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da abin da yake ɓanta da shi, abin da babu mai yi sai shi, sai ka kaɗaita shi. To tauhidi ya kasu kashi uku, kamar yadda zahirin Alƙur'ani ya guda mana. Farkon kashi dai shine tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat.
To wasu suna sukan Ahlus Sunnati wal Jama'a, suna cewa kasa tauhidi kashi uku bai da asali a cikin addini. To wannan ba za mu jefe su da ainihin rashin sani ba, sai dai a ce su duba Alƙur'ani. Alƙur'ani shine ya kasa tauhidi zuwa kashi uku, kamar yadda za mu karanto a yanzu. Kashin farko shine tauhidun rububiyya, wa huwa ifradullahi ta'ala bil khalqi wal mulki wat tadbir. Abubuwa guda uku ne tauhidun rububiyya. Shine ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wajen halittawa. Babu wani wanda yake halitta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wani abin da ka idonka ya gane maka, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya samar da shi. Za ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wajen sarauta, babu sarki sai Allah subhanahu wa ta'ala. Babu sarki mai cikakken sarauta, mai aikata abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama kuma yadda ya ga dama, shine sarki makaɗaici, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan wajen tafiyar da al'amuran duniya babu mai yinsa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Babu mai rayawa, babu mai kashewa, babu mai azurtawa sai Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine abin da ake nufi da tauhidin rububiyya, ai tauhidin rabbantakan Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan nau'i na tauhidi halittun Allah gabaki ɗaya sun yadda da shi. Dukkan wani wanda ka ce wane mai halitta, zai ce maka Allah. In ka ce masa wane ne wanda yake aikata abin da ya ga dama ba wanda ya isa ya hana shi, zai ce maka babu wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. In ka ce masa wake saukar da ruwa, wake fidda tsiro, zai ce maka Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine ainihin tauhidin rububiyya, wannan babu iskali a kai. Halittun Allah gabaki ɗaya sun yadda da wannan. To ayoyin Ƙur'ani da suka gwada mana haka, akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Zumar, inda Allah yake cewa Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine mahaliccin dukkan komi. Kun ga kulli dama tana gamewa ne, sa'annan sai na kira ta zo. Dukkan wani abin da ka gani, to Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halitta shi. A cikin suratul Hajji, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ainihin matikan ikon shi da keɓantan shi wajen halitta, ya ce ƙuda ba mai iya halittawa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kai sai Allah ya ce da a ce ƙuda zai zo ya ɗauki wani abu cikin abin da kake riƙe da shi, ba ka iya kamo shi ka ƙwace wannan abin, ballantana haka halicce shi. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahaliccin dukkan komi. Wannan yana gwada mana tauhidin rububiyya. A wata aya a suratu Fatir, Allah ta'ala yana cewa hal min khaliqin ghairullah, akwai wani mahalicci in ba Allah ba? Kun ga wannan istifhami ne, ma'ana babu shi. Sai Allah ya kawo siffofi na wannan mahalicci, ya ce yarzuqukum minas sama'i wal ardi, yana azurta ku daga sama, yana azurta ku daga ƙasa, zai sauko muku da ruwa, ruwan nan ya fidda muku da tsiro wanda za ku ci ku rayu. Akwai mai aikata wannan in ba Allah ba? To sai Allah da kansa ya ce to la ilaha illahu, mai aikata wannan shine wanda ya cancanta a bautata masa shi kadai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa tabarakallazi biyadihi mulku, Allah ya ce a hannunsa sarauta take, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai ikon yi ne akan dukkan komi. Ashe wanda yake da sarauta cikakke shine wanda yake da ikon aikata abin da ya ga dama, yadda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama. To ba a taɓa sarki wanda yake da waɗannan siffofi ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. A wata aya Allah ta'ala yana cewa alalahul khalqu wal amru, halitta da al'amarin duniya ga baki ɗaya nashi ne, a hannunsa suke. Kun ga ayoyin Alkur'ani da yawa sun gwada mana tauhidin rububiyya. To kashin tauhidi na biyu shine tauhidul uluhiyya, tauhidin allantaka, wa huwa ifradullahi ta'ala bil ibadati, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Bauta kuma ya kasu kashi biyu, akwai baututtuka waɗanda suke a bayyane, kamar sallah, aikin haji da dukkan wani bauta wacce za ka aikata da gaɓoɓinka. To.
To akwai bauta wacce take a ɓoye, a zuciya ake yin ta, kaman tsoro bauta ne, ba za ka ji tsoron kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman girmamawa, ba za ka girmama mutum kaman yadda za ka girmama Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kaman dogaro, tawakkali, ba za ka yi tsammani ba daga wajen kowa sai daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To irin waɗannan abubuwa gabaki ɗaya mutum ya kaɗaita Allah a fagensu. Kaman addu'a, ba za ka roƙi kowa ba, ba za ka kira sunan kowa ba sai sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yana da kyau a sa lura, dukkan wata addu'a wacce za ka ɗauka ka ga an kira sunan wani ba Allah ba, to ka jefar da wannan addu'a. Karkata ce kuma ɓata ce. Ba a kiran kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda shi ne kaɗai wanda yake da ikon biya wa kowa bukatunsa. Kenan tauhidin Allahntaka shine ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wajen bauta na bayyane da kuma na ɓoye. Kashin tauhidi na uku shine tauhidul asma'i was sifat. Wa huwa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi alwaridati fi kitabihi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kenan shine zaka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin sunayensa da siffofinsa wanda suka zo cikin Alkur'ani ko suka zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu. To ta ƙaƙa? Maluma suka ce bi ithbati ma athbatahu, zaka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa. Wa nafi ma nafahu, zaka kore wa Allah abin da ya kore wa kansa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya tabbatar wa kansa siffofi masu ɗumbin yawa, sai ka tabbatar masa da waɗannan siffofi. An ba da misali, ko da yake malam zai kawo mana misalai da yawa a darussa masu zuwa. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana a cikin Alkur'ani cewa yana so. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Anan Allah ya tabbatar wa kansa sifatul hubbi. A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa kansa siffa na ƙi, walakin kariha Allahum bi'athahum. To anan sai ka tabbatar wa da Allah subhanahu wa ta'ala so da ƙi, amma yadda ya dace da girmansa da ɗaukakansa da kamalansa da buwayensa. Ba ka kawo ainihin tahrif, ba za ka ce ai so da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ɗin nan ma'anan shi sakayya ne ba so ba. Wala ta'atilin, ba za kuma ka zo ka ɓata wannan ma'ana ba. Wala takyifin, ba za ka zo ka ce ƙaƙa za mu ce Allah subhanahu wa ta'ala yana so yana ƙi, ta ƙaƙa haka zai faru ga zatinsa? Wannan duka in ka shiga, ka shiga karambani. Wala tamthilin, kuma ba za ka kawo misali ba, ba za ka ce ga misalin yadda soyayyen Allah subhanahu wa ta'ala yake ba. In ka shiga wannan, ka shiga karambani. Ba za ka ce kuma ga yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙi ba. In ka shiga wannan, ka shiga karambani. Shine maluma suke cewa ayatu sifati tamurru kama ja'at. Ayoyin da suke siffanta Allah subhanahu wa ta'ala sai ka shuɗar da su kamar yadda sun ka zo, ka tafiyar da su kamar yadda Allah ya ce, ba tare da ka nemi wani kuskure ma ko ka shiga karambani ba, saboda duk yanda ka kai ba za ka iya gane Allah subhanahu wa ta'ala ba, sai dai ka tsaya kawai a inda ya tsayar da kai. To waɗannan kasusuwa guda uku su ne kasusuwan tauhidi: tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat. Kenan wannan littafi gabaki ɗaya yana zai yi bayani ne wajen warware waɗannan tauhidai guda uku. Sai malam ya ci gaba da cewa wa huwa dinur rusul allazina arsalahumullahu bihi ila ibadihi. Wa huwa, shi tauhidin nan, saboda huwan nan damiri ne, wa damiru ya'udu ila aqrabi madhkurin. Wannan lamiri yana komawa wa kalman tauhidi. Ai shi tauhidin nan shine dinur rusuli, addinin manzanni gabaki ɗaya, saboda ar-rusul jam'i ne na rasul. Kenan malam ya kawo a siga ta jam'i domin ya bayyana cewa tauhidi da shi manzannin Allah gabaki ɗaya suka zo. Da tauhidi annabawan Allah gabaki ɗaya suka zo. Sai malam ya ce, allazina arsalahumullahu, waɗannan da Allah ya aiko su, ila ibadihi, zuwa ga bayinsa, bihi, da shi wannan tauhidi. Ashe kenan manzannin Allah gabaki ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya turo su ne da tauhidi, wanda shi ne kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai a fagen bauta. Ayoyin Alkur'ani da yawa sun gwada mana haka. Misali, a cikin Suratun Nahli, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut." Allah ya ce, hakika mun aika manzo cikin kowace al'umma. Da wannan ne maluma suke cewa babu wata al'umma a doron ƙasa wacce manzo bai je mata ba. Shine a cikin Suratu Fatir Allah ta'ala yana cewa, "Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir." Babu wata al'umma face akwai wani mai gargaɗi, manzo wanda aka tura zuwa gare ta. To a nan Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa mun aika manzo ga kowace al'umma da me? An i'budullaha, ku kaɗaita Allah wajen bauta, wajtanibu taghut, ku nisanci dukkan wani abin bauta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kenan ashe tauhidi baya tabbata sai idan ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wajen bauta, sa'annan kuma ka nisanci dukkan wani abin bauta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To, karanta tauhidi wajibi ne, saboda me? Saboda mutum ya kauce wa aukawa cikin shirka, ya kauce wa aukawa cikin haɗawa Allah subhanahu wa ta'ala. A shafin ƙarshe a Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Allah ke magana a nan, Allah ya ce, da yawa daga cikin bayina ba sa yin imani face suna shirka ta wani ɓarya. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shirka wani abu ne wanda yake ɓoyayye. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta ɓoyuwan shirka da tafiyan tururuwa. Yanzu kiyashi idan yana tafiya, kana jin harakan tafiyansa? Ba mai jin harakan tafiyan kiyashi sai Allah subhanahu wa ta'ala. To kaman yadda tafiyan kiyashi ko tururuwa yake ɓoye ba a ji, to shirka ya fi haka ɓoyuwa. Ashe kenan neman gane kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne kan kowa da kowa. A wata aya a Suratul Anbiya, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Allah ta'ala ya ce, ba mu aika manzo ba daga gabaninka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wa sallama, illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa gare shi cewa annahu la ilaha illa ana, babu abin bautatawa da cancanta sai ni Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka fa'buduni, ku kaɗaita ni a fagen bauta. To ashe kenan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da wannan ainihin nau'in tauhidi ne ya yaƙi kafurai, ba da tauhidin rububiyya ba, ba da tauhidul asma'i was sifat ba. Saboda kafuran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iske a garin Makka sun yi imani da cewa Allah shine mai halitta, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai ciyarwa, shine mai tufatarwa, duk sun yi imani da haka. Amma sai suka ce ba za su bautata masa shi kaɗai ba, za su haɗa shi da wani abu a fagen bauta. To wannan abin ma sai suka ce, "Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa." Ba mu bautata musu face domin su kusatar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani tsani tsakanin bawa da mahaliccinsa. Yana da kyau dukkan musulmi ya san cewa Kai tsaye kake da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, sila kake da shi tsakaninka da Allah, wanda shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta tafarkinsa ne ka san Allah, ta tafarkinsa ka san Ƙur'ani, ta tafarkinsa ka san addini. Amma bayan haka babu wani wanda sai ka bi ta kansa tukunna za ka tsira, babu wannan mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa sai ka yi imani da shi sa'annan za ka tsira. Shi da kansa yana cewa ‘yar cikinsa Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, yake ce mata, kin ga ke, ki tsaya wa kanki tun daga nan duniya, saboda ni la ughni anki min Allah shay'a, ba zan wadatar miki da komi ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ranar tashin alkiyama ainihin dangantaka yankewa take yi, kowa ta kansa yake yi ranar tashin alkiyama. Saboda haka tauhidin uluhiyya, allantakan Allah subhanahu wa ta'ala a fagen bauta, abu ne wanda ya kamata mutum ya riƙa bincikan kansa a ko da yaushe. Shin ina akan tauhidin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzanni da shi? Kullum yana da kyau ka riƙa tambayan kanka haka. Hadisi ingantacce tabbatacce, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance idan suka gamu da junayensu sai su ce, ta'al nu'minu bi rabbina sa'atan, mana ka zo mu zauna domin mu binciki tauhidinmu, mu binciki aƙidanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala ko da na lokaci guda ne. Kenan akan tauhidin uluhiyya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi kafurai, aka zub da jinainansu, dukiyoyinsu suka halarta, matekunsu suka zamanto bayi a sanadiyan tauhidin uluhiyya ne. To saboda haka ‘yan uwa, a yi ƙoƙari wajen fahimtar wannan tauhidi, domin da shi addini yake tabbata. Idan babu shi babu addini. Gabaki ɗayanmu nan da muke cikin wannan masallaci, idan aka tambaye mu me muke so, kowa zai ce maka abin da nake so dai shine in kuɓuta daga azaban Allah in shiga aljannansa. Duk abin da mutum yake so kenan. To baka samun wannan dama sai idan ka tabbatar da tauhidul uluhiyya, sai idan ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a wajen bauta. To han ba ku gajeren misali wanda zai fahimtar da mu muhimmancin tauhidin uluhiyya. Mu ɗauki babin rantsuwa. Addininmu ya karantar da mu cewa ba a rantsuwa da kowa sai da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Allah subhanahu wa ta'ala shi yana iya rantsuwa da dukkan abin da ya ga dama. Amma bayin Allah ba sa rantsuwa sai da Allah. To a rantsuwa kawai idan ka haɗa Allah da wani, ka ɓata ainihin tauhidin uluhiyya. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana halifan falyahlif billahi aw liyaskut. Wanda ya zam zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah shi kaɗai ko ya yi shiru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tahlifu bi abaikum, kada ku yi rantsuwa da ainihin ubanninku. Ba a rantsuwa da kowa shi da Allah subhanahu wa ta'ala. To kenan idan ka zo rantsuwa ka ce na rantse da Allah da kuma wani abu, ka haɗa Allah da wani abu a fagen rantsuwa, to kaga ka ainihin samar da gibi cikin tauhidin uluhiyyanka. Akwai wani sahabi ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma sha Allahu wa shi'ta, abin da Allah ya ga dama kuma kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ga dama shi yake aukuwa. A nan me yayi? Kun ga ya haɗa manzon Allah subhanahu wa ta'ala da Allah wajen mashi'a, wajen ganin daman aukuwan abu a doron ƙasa. Sai riwayan ta gwada mana cewa za mu gani a cikin wannan littafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fishi, ya harzuka, ya ce a taj'aluni lillahi niddan, shin za ka sanya ni kishiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala? Qul ma sha Allahu wahdahu, ma'ana ka ce abin da Allah ya ga dama shi kaɗai shine abin da ke aukuwa, amma ni ba ni da ainihin kataɓus cikin aikin Allah subhanahu wa ta'ala. To ashe kenan Tauhidin uluhiyya abubuwa ne waɗanda suke ɓoye, wanda ya kamata ga baki ɗayanmu mu sa hankali, mu lura wajen tabbatar da su da kuma ingantar da su. To a nan za mu sa aya saboda akwai wasu shungurloli a gaba. Dukkan abin da mun ka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya. Abin da mun kai kuskure kuma, Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خيري الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.